Akwai kyautatawar da ta zama cewa ta gina jiha, ta gina talaka, ta ƙoƙarin raba talaka da matsalar da yake ciki ta tsaro, ta ƙoƙarin kawar da matsalar ilimi, ta ƙoƙarin kawar da matsalar noma, ta ƙoƙarin kawar da matsalar kiwon lafiya. Ga yana ana ta gyare-gyaren asibitoci. In na aljihunsu ne, to ba su kyauta ma talakan jihar Zamfara ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya abin da ke faruwa ba daɗi. Ya dami 'yan jarida, don ina ganin a gidan talabijin uku sun yi mai irin wannan. Ya dami 'yan jam'iyyar PDP, ya dami gwamnati. Wannan abin da ya faru abu ne wanda bai yi daɗi ba, bai dace ba. A ce jam'iyyar gwamnati tana da mutum 18 a majalisa, wai majalisa nan ta samu rinjayen 'yan majalisa suna ƙoƙarin yin wani abu wanda ba shi ba. Musamman cewa wai gwamnati ba ta yi mai da harkar tsaro ko ba ta ɗauki matsalar tsaron Zamfara da muhimmanci ba. Kaga abu ne wanda za a ce mai yiwuwa masu adawa da wannan gwamnati sun rinjayi 'yan jam'iyyar PDP da ke cikin majalisa har sun kwashi wasunsu na su tsinkayi cewa wai gwamnati bata muhimmantar da matsalar tsaro ba. Sun mance da cewa satin farin da gwamna ya aka rantsar da shi, wannan satin ya je Abuja akan matsalar tsaro, ya ga hafsoshin tsaro, ya nemi agajinsu na Zamfara ta zauna lafiya, su ba da dakaru a tunkari wannan matsala a kai ta. Sati mai zuwa sabon shugaban ƙasa ya canza waɗannan hafsoshin tsaro duka, da na soja da na 'yan sanda da na masu farin kaya da sauransu, ya kuma koma ya ga duk sassa na waɗannan da jaddada buƙatar shi da alƙawalin da tsoffin hafsoshi sun kai mai alƙawali na taimaka ma Zamfara ta zauna lafiya, ya dawo. Duk da wannan ya ci gaba da bin wasu, misali shi mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro, da wasu ƙoƙari na nan cikin gida tallafa ma 'yan sanda da sojojin da ke nan don tunkarar matsalar tsaron kamin agaji babban da yake tsammani daga Abuja ya zo. Da bai zo ba ne, saboda na faɗi a NTA suna cewa ya tsammaci kamar yadda Atiku ke magana lokacin kamfen cewa rashin muhimmantar da tunkarar matsalar tsaro ne yasa aka kasa cin ƙarshen wannan a kai ƙarshen matsalar tsaro. A wancan lokaci Atiku yakan ce shi in ya ci shugaban ƙasa, maimakon ya ɗauki mutum 30,000, 40,000 ya kai su wata jiha don a yi zaɓe, to zai ɗauko waɗannan mutum 30,000, dakaru 30,000 na soja haɗi da na 'yan sanda, a zo a tunkari matsalar tsaro don tahi duk wata matsala da ta dami ƙasar nan. Tunanin mai daraja gwamnati tun kamin ya hau, don haka ne kan ce gwamnati ba ta ɗauki wannan matsalar da gaske ba. Da tana son ta kai ƙarshen da gaske, to da ta tulla irin waɗannan dakarun da za su tunkari matsala a kai ƙarshe. Yana tunanin cewa sabon shugaban ƙasar da zai shigo, ko da ba Atiku ba ne, za a zuba dakarun da ake buƙata a kai ƙarshen wannan matsala. To ba maganar 30,000 ba, ni ban zaton akwai mutum 1,000 na soja haɗi da 'yan sanda A jihar Zamfara waɗanda aka kawo don su tunkari wannan matsalar. Tun lokacin da Buhari ya zo aka yi bikin dakaru 1000, aka yi wannan tahiya daji, ba a sake ganin irin wannan ba ma na 1000. To kaga dole a ce gwamnati tana buƙatar ta ɗauki wannan matsala da muhimmanci. Ina nufin gwamnatin tarayya ita ke da soja da 'yan sanda. To in har ya zama ba a samu haka ba, ya gwamna zai yi? Ya yi alƙawalin ya kawar da wannan matsala. Shi ya kawo shi ga tunanin ya yi askarawan jihar Zamfara waɗanda yake son ya samar da aƙalla 300 a kowace ƙaramar hukuma. Haɗi da sojojin da ke gare mu da 'yan sandar da ke gare mu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ya zama cewa suna iya kare kowace ƙaramar hukuma, kuma suna iya kai hari ga duk mazaunin waɗannan masu laifi, 'yan ta'adda, ɓarayin daji, a yaƙe su a kai ƙarshen su. To yanzun nan da ya ƙaddamar da waɗannan askarawa, kamin wannan lokaci ya bi duka su abin nan gwamnonin da ke kewaye da jihar Zamfara. Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Niger. Dukkansu sun fahimci matsalar wannan yanki da Niger ma na cewa a tunkari matsalar tsaro bai ɗai. Kuma saboda irin yadda ya iya tahiya da 'yan uwa da abokai na aiki, duk sun fahimce shi kuma sun yadda za a tafi bai ɗai, wanda ba a same shi ba lokacin tsohuwar gwamnati. Kowane gwamna ya ɗauki tashi ƙibla, amma wanga karon su sun yadda lalle a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Don haka da ya zo ƙaddamar da dakarun Zamfara, duka waɗannan gwamnoni, duk da yake ba 'yan jam'iyyar shi ba ne, guda biyar 'yan jam'iyyar APC ne, guda 'yan jam'iyyar Kwankwaso ne, NNPP, shi ɗai a jam'iyyar PDP, amma ya iya ciwo kansu a yadda da wannan ƙibla da ya ɗauka, wadda Katsina ita ma ta yi, a tahi da bai ɗai. To kaga wannan duk dai nuna damuwa ne da tsaron. Ya ƙaddamar da waɗannan askarawan Zamfara, sa'an nan kuma ya ƙaddamar da kwamiti, saboda harkar tsaro abu ce mai buƙatar kuɗi. Shi yasa tun da aka ƙirƙiri Najeriya ba a taɓa yin wata ma'aikata da ke ɗaukar kuɗin ƙasar nan ba kamar tsaro, tun lokacin da ake zama lafiya. Mun san da wannan. Kamar yadda Lagos ta yi wannan gidauniya, dama an ƙaddamar da ita Lagos tun 2007 lokacin Fashola. Wannan ta kasance ta ɗauke ma jihar Lagos nauyin irin buƙatu da ke ga tsaro. Ka ko san Lagos ba ta da matsalar tsaro irin namu. Matsalar tsaron Lagos ta 'yan banga ne waɗanda ake ce ma area boys, da ɓarayi masu ƙwace, da masu cin mutuncin mutane, da duk dai ƙananan ɓarayi za a ce. To mu ko 'yan bindiga ne masu bindiga, wayan za su ɗauki mutum su walaƙanta mutum, su hana noma, su hana kasuwanci, su hana zamantakewa cikin abin, su hana duk nau'i na neman abinci. Saboda kaga wagga gidauniya mun ma hi Lagos buƙatar ta. Waɗanda aka zaɓo akasi ga gidauniyar Lagos. Gidauniyar Lagos abinda suka damu da shi kuɗi da za a ɗiba daga asusun gwamnatin Lagos. Saboda haka waɗanda sun kasa su jagoranci waccan kwamiti su ne tsohin da kuma masu mulki na ko jagoranci na bankuna. Akwai ciyamoma, akwai MDs, akwai na First Bank, akwai na Zenith Bank, akwai na Diamond Bank, akwai na Skye Bank da guda dai huɗu manyan bankunan Najeriya nan. MD ɗinsu ko chairman suna ciki. Abin da ɗaya sun kasa na ɓangaren ma tsaro shine AIG, Assistant Inspector General na Police. Akasi ga na Lagos, Mai daraja gwamna ya tabbatar da cewa inda duk za a buƙaci mutane su zo su ba da tallafi, kamar yadda aka sa wa'ancan manajojin banki su jawo mutane da kamfanona a ba da gudunmawa, insha Allah mun tabbatar da cewa Dauda zai iya jawo duk waɗanda za su ba da tallafi na kuɗi, saboda yana da hulɗa mai kyau, yana ma da shi shugaba, mataimakin shugaban Credit Investment ne, kamar Merchant Bank, wato banki na attajirai wanda ba a buɗe shi da ƙasa ga miliyan 5 ko dala 10,000 tun wancan lokaci. Kuma wannan kamfanin nasu inda yake mataimakin shugaba, aƙalla suna da mutum 175, waɗanda za ka ce kusan sun hi 100 biloniyoyi da ke ciki ɗin, sun wataƙila sun hi 100. To in har buƙatar a ba da gudunmuwa ne, ga hulɗar shi da kyau da mai kyau da gwamnoni. To in a cika gidauniya ne, muna sa ran lalle gidauniyar mu sai ta ta Lagos wadata kuɗi. To bayan waɗannan ga Brigadier General ɓangaren tsaro ɗin, an ka sa IG, Inspector General, ba wai AIG ba, ba assistant ba, ba ma deputy su sun ka sa a Lagos ba. Munan IG gaba ɗaya an ka sa ya jagoranci wannan gidauniya, kuma shi ya yi ba da shawara a lokacin yana Lagos ne kwamishinan 'yan sanda aka ya ba da shawara a yi wannan gidauniya a Lagos. Saboda haka yana da masaniya game da ita. Sa'an an ka ba shi wasu kuma ɓangaren tsaron Brigadier Generals guda biyu da kanal guda. To za ka ga mu su mun rinjayar da biɗar kuɗi, su ko wanga an rinjayar da ƙibla ta samun tsaro ga jihar Zamfara. Don haka maimakon a sa banko ma'aikata in manajin daraktoci na banki ne, tunda shi banka ne, ba kamar Fashola ba ne wanda ba banka ba ne. Ka gani, to shi banka ne, ai yana iya ma cewa duk mutum 10 ko 12 ɗin da ke jagorancin kwamitin duka managing directors ne na bankuna. Don ba wai 'yan jihar Lagos ne kawai waɗanda aka sa a Lagos ɗin ba. So a taƙaice ya rinjayar da buƙata a sa masana tsaro don waɗannan askarawan Zamfara da askarawan Najeriya da ke aiki a nan, sojoji da 'yan sanda, za a dibi matsalar da ke nan a ba da shawara daga ilimi yadda za a kai ƙarshen wannan matsala. So wanda ya san abin da mai daraja gwamna ke yi na ya kau da matsalar tsaro, ya ɗauko wanga mataki na zuwa Abuja ya ga hafsoshin sojoji, ya koma da an ka canza su, ya yi askarawan Zamfara, ya yi wani kwamiti da zai tanadar da abin da duk ɓangaren tsaron ke so a kai a yaƙe shi a kai ƙarshe. Ai ba ka cewa wai an kasa yin wani abu. So a taƙaice abin da ke ake buƙata ga 'yan majalisar da suke faɗa da junansu, inda kishin Zamfara suke, don Allah su kwantar da hankalinsu su shirya kansu. Wato ko adawa ba musu da wata jam'iyyar da ba PDP ba. Saboda mu yadda muka ga ƙiblar shi mai daraja gwamna, bai ɗauki jam'iyya ta isa ta raba ƙasa ko jiha ko manufa ta kawar da matsalar tsaro ba, ya zama cewa siyasa ko ɓangaranci na jam'iyya zai hana wannan. Maganar tsaro abu ce wadda bai kamata a siyasantar da ita ba. Don haka ya samu haɗin kan duka gwamnonin da ke arewa maso yamma na Najeriya, gwamnonin nan guda bakwai suna tare da shi, duk da yake shi ɗaya ɗan jam'iyyar PDP. To don me za a ce mu muna da majalisa wadda jam'iyya biyu ɗaya ce, daga PDP sai ANPP?
APC.
Sai APC. Kuma APC kuma su waɗannan ɗin abin da ake kyautata zato, talakawan Zamfara sun zaɓe su ne don sun san abin da ya dame su. To don me zai zama cewa za a raba? Don rabawa ya zama cewa akwai ɓangaranci, akwai rashin haɗin kai tsakanin wanga ɓangare da wanga ɓangare. Shi kan shi cikas ne ga wanga yaƙi na abin nan. Abin da ke abin yi ga irin 'yan majalisa, idan suka hangi cewa suna ganin ba su gamsu da gwamna ba ya nan ba, wani abu ya faru mai muhimmanci.
Bayan nan wani abu ya sake faruwa, musamman matsalar tsaro. Su waɗannan ko gwamna na cikin jiha, ai mun ga abin da ke faruwa Katsina. A lokaci guda sun taɓa kai hari uku, ƙananan hukumomi uku lokaci guda. To kaga ya har ya zama cewa za su iya duk abin da suke buƙata a ba su. Sa'an nan ga wanga tanadi da an kai wanda ake ganin cewa zai taimaka a kai ƙarshen wannan. To don me za a ce 'yan majalisa mu sun da abin nan? To ni abin da ke na sani shine 'yan majalisa idan suna son su ga gwamna, abu ne ko kwamiti na mutum uku an ka ce 'yan majalisa ne ke son su ga gwamna, wallahi gwamna zai gansu. Ka gani? So maimakon a ce ana zargin yana Abuja wancan hari ya faru, yana Abuja wancan, me ya kai shi Abuja? Musamman an san da cewa irin ƙoƙarin shi na ɓangaren tsaron ya isa a ce ya ɗauki duk matakai waɗanda za a kira matakan taɓaci. Ka gani? So bayan shi bai ce a tsaya sai an kai ƙarshen matsalar tsaro ba. Ya ci gaba da ɗaukan matakan tsaro ɓangaren ilimi, ya ɗauka a ɓangaren noma, mun ga yadda aka rabu aka yi dala a lokacin ma maganar noman rani balle na damina. Ya ɗauki matakan taɓaci a ɓangaren lafiya, ya ɗauka a ɓangaren ilimi, ya ba da gina ajujuwan da zai shafi ko'ina. Ya ɗauka a ɓangaren raya ƙasa, tituna ga sunan babban birnin jiha ana ta yi a manyan garuruwanmu da tituna ma waɗanda ke haɗa gari da gari. A Bukkuyum mun san an je an ƙaddamar, a Bukkuyum a Maradun ma an ce wajen biliyan 6 za a kashe. So in har jihar Zamfara tana da ƙarancin kuɗin shiga in an kwatanta ta da sauran jihohin Najeriya, kuma mai daraja gwamna na son ya ga ci gaban jihar Zamfara cikin hanzari, har an ga wannan zahiri ga kasafin kuɗin shi, maimakon ya kasafin kuɗi baya-baya kamar yadda gwamnatocin baya ke yi in an kwatanta da maƙwabtanmu na jihohi da sauran jihohin Najeriya, tashin hwarin yake takara da Kaduna. Kaduna na da ta saba ta lunka mu wurin kasafin kuɗi. Wanga karon da biliyan 35 kawai ta ci gabanmu. Duk irin jihohi kamar Sokoto, Sokoto jihar nan ta Zamfara tashin hwarin bajet ɗin Dauda ya fi su da biliyan 150. Suna da biliyan 250, in fact biliyan 170, biliyan 170. Suna da biliyan 250 na kasafin kuɗi, shi yana 423. Ya hi Borno, wadda jiha ce wadda masu ba da tallafi irin waɗanda yake nema har za su kabrara budget ɗin shi ya zama ya kusan na Kaduna kaɗan. Ita hukumomi irin masu ba da wannan interventions, taimako, suka iskota su ce sun san matsalar ta wahala da su na Boko Haram, za su taimaka. To ita kanta tana da budget na biliyan 200, 350 ne, amma jihar Zamfara tana da biliyan 423, ta wuce ta da wajen biliyan 70, waɗanda duk sun saba lunka mu ga budget. Kuma akasi yadda gwamnatocinmu da baya suke budget. Misali, gwamnatin da ta wuce, abin da ta yi kasafi mafi ƙoli shine biliyan 188. Kuma da wannan irin budget take da shi bara bai kai da 88 ba, amma ba a taɓa yin gwamnatin ta kashe biliyan 91 ba, biliyan 92, biliyan 91 da ‘yan kai an ka samu highest kuɗin da an ka kashe na biyan albashi, na gudanar da gwamnati da na yin manyan ayyuka, duk da bashi. Amma wanga ya yi kasafi na biliyan 423, kuma ya ce da ikon Allah son ya kai aiwatar da wannan budget 100%. To ina ga zama Zamfara? Dole ya hita ya nemo inda kuɗi za su zo, a zo a mai aikin lafiya daidai da aikin azuzuwa, akasarin su kuɗi ne na tallafin da ya nemo, interventions ya ta UBEC. Duk kuɗaɗen da ake buƙata mu ba da kashi 5 ko kashi 10 ne, ka ba da biliyan 5 a baka biliyan 100 misali. Haka yake a UNICEF ma kyauta ne.
A wasu wuraren ga sunan NGKS, duk inda dai kuɗi za su shigo Zamfara ina yana buƙatar wanga budget ɗin ya yi shi 100%. To in har ya zama cewa dole ya hita, don mi 'yan majalisa za su zahilci dalilin hitar shi? Kuma lokaci ne na media. In gwamna ya hita, yana sanar da jiha a rubutu da kanshi, ya ce ya je wuri kaza, ga abin da ya faru, bayan muƙarraban shi da ke cikin tallata duk abin da yake ciki. To kaga in har ya zama cewa wasu 'yan siyasa za su cika cikin 'yan siyasan mu so barkata haɗin kansu, don da aka fara ba wani PDP ko APC, suna zanne lafiya lau. To bai kamata yanzu wasu 'yan siyasa da ke ganin take iya ruɗa jagororinmu a majalisa da kuɗi su so kawo mana ɓaraka ba, da ba da wani haske wanda ba shi ba, duhu, su kawo ruɗani ga fahimtar mutane. Mutane suna ganin abubuwan alherin da ba su saba gani ba, suna yabawa, suna ƙara addu'a, wai majalisa ta ce wai ba komi. To kaga wannan kamar jahiltar da kansu ne ga abin da ke faruwa. Saboda talaka da yawa, ku 'yan jarida kuna sanar da abin da ake ciki, musamman sababbin media ɗin da suke ga WhatsApp, ga Facebook da duk online television da sauran new medias. So at least wannan abu ne is unfortunate. Ni tun da abu ya faru na kira jagoranmu na kwamiti na dattijan PDP, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi, nan neme shi tashin hware ya nemi 'yan jam'iyyar PDP da ke a majalisa, ya zauna su ya ji menene ke damuwarsu, har ya zama cewa shidda cikin mutum 24, su suna 18, har a ce an ruɗa su, wasunsu sun ba da haɗin kai na a kawo ruɗani. In akwai abin da ya dame su, wanga kwamiti na dattijai kwamiti ne na sulhu tsakanin 'yan majalisa da 'yan majalisa, tsakanin 'yan majalisa da jagororin majalisa, tsakanin 'yan majalisa da gwamna, tsakanin 'yan majalisa da jam'iyya, tsakanin gwamna da ibin ɓangaren shari'a, duk da ma 'yan siyasa sauransu da mutanen gari. Duk inda an ka samu wani abun da babu fahimta, wanga kwamiti na dattijai aikin shi ne haka. Kuma na san da cewa majalisar dokoki tana ƙunshe da mutane waɗanda sun ka san abin da suka yi. Dattijai sun fahimci siyasa kuma sun san akwai irin wannan. So abu ne mai kyau a ce an ga irin wannan bai faru ba.
A ranka ya daɗe, su 'yan majalisar nan suna magana ne akan cewa ko sun yi hujja ne akan taɓarɓarewar tsaro, babu abin da gwamnati ta yi kawo
yanzu. Kai ka yarda da cewa babu abin da gwamnati ta yi? Yanzu in an ka ce maka an zaɓi gwamna, satin da an ka rantsar da shi yadda ya Kaduna da hafsoshin soja su zo a yaƙan mai wannan matsala, tunda shi bai da soja, bai da 'yan sanda. An canza su, sabon shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗebe na Buhari, ya sake wasu, shi kuma ya koma wurin waɗanda sababbin hafsoshin sojan da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, cewa ga alƙawalin da ya samu daga wancan, sai ƙoƙarin cika shi, Zamfara ta zanna lafiya. Sa'an nan bai ga samun dakarun da ake buƙata ba. Kamar yadda na ce, ban zaton akwai dakaru 1000 a jihar Zamfara wanda za su yaƙi wannan tun bayan tahiyar Buhari da ya zo an kai wannan rawar daji. To ya ga cewa magana ce ta samun abu dubbai. Yanzu ya ce kowace local government ta samu mutum 300. Kaga a taƙaice yana buƙatar kusan mutum 4,500 ko hiye na dakaru waɗanda ake ce ma askarawa. Kuma waɗannan waɗanda za su tallafa ma su dakarun ne na gwamnatin tarayya, soja da 'yan sanda. Kamar yadda aka yi a Borno JTF ɗin nan. Ai civilians ne suke tallafa ma sojoji aka samu ƙarshen ƙarshen yaƙe-yaƙen da tada bama-bamai na Boko Haram. To kaga in har waɗannan ba su samu ma horo ba irin wanda an kai ma waɗannan, ai kaga yin wannan horon, yin hitowa da maganar gidauniya don ya zama cewa kuɗaɗen jihar Zamfara ko kuma buƙatar tsaro bata taho ba, an ka ce a ɗan saurara don babu kuɗin.
Shi yasa an ka ce a haɗa da gidauniya kamar yadda Lagos ta yi. So wannan wanda yayi yake waɗannan a kansu, in kai ɗauki alhaki kan ba kwamiti kamar na masana tsaro, kamar waɗanda ke cikin wannan kwamiti na gidauniyar tsaro ɗin, communities, banda Community Protection Guard, Trust Fund, Security Trust Fund ta Zamfara. Kaga masanan tsaro ne waɗanda ya kamata ya yarda da cewa sun yi shi sanin tsaro. Shi yasa ya ɗauko birgediyoyi, bai ɗauko bankers ba. Kaga dole ka ba su damar su yi tsarin da suke ganin cewa mahita ga jihar Zamfara a kai ga matsalar. To wanda ya yi waɗanga matakan, ka ce bai aikin, bai yi wani abu ba.
Al'ummar gari da jin abin da yake faruwa a majalisa suna ta fassara su da cewa kamar suna neman wani abu ne na ga ƙashin kansu ba su samu ba. Ku a mahanga ta siyasa, ya kuka kalli abin?
To wasu ma abin da suke zargi shine akwai 'yan siyasa adawa masu manyan kaya waɗanda ke ruɗa su da cewa kada su bari a zanna lafiya. Ka gane, abinda a gurin su mulkin na yadda ya bar su ya sake komawa. Ka gane? So saboda haka matsawar an ka bawa ga gwamnati tana tahiya babu wata cikas, abinda waɗanda ke zargi kenan, ba za su samu biyan buƙatar su ba. Shi yasa kuma an san irin waɗannan jagororin suna iya hitar da duk abin da suke buƙata. Waɗannan zai iya jan hankalin waɗannan 'yan majalisa su yi musu abin da suke so, musamman na tayar da hankalin. In kuɗi za su wannan aikin, kai ka san da cewa akwai jagora cikin na adawa ɗin da yana da kuɗin bayarwa. So a taƙaice zargin yana da nauyi, kuma ya kamata 'yan majalisar nan san da cewa yadda suke kishin talakan jihar Zamfara, to su ebe wani abin nan gehe gehen, wani rarrabuwa da son zuciya da wani abu, a tunkari wannan, a taimaka mai daraja gwamna. Saboda idan ba a zanna lafiya ba, su sun sani dan majalisar su guda yan bindigan nan sun ka halbe shi har lahira. Shugaban majalisar da ta wuce, uba ne hannun yan bindigan na ya mutu, ba wanda ya tsira. Saboda haka kwamma su kwantar da hankalinsu. Waɗanga ƙoƙari na mai daraja gwamna sun isa a yaba mashi, a taya shi addu'a, a bashi duk haɗin kan da yake buƙata, ya zama cewa ya samu cin nasarar da yake buƙata.
Daga cikin 'yan majalisa takwas da aka sanar da dakatarwa, akwai 'yan jam'iyyar mai mulki ta PDP kusan guda huɗu a cikinsu. Shin ina gizo yake saƙa?
To ai abin da ake zargin kenan. Mai yiwuwa wasu sun yi irin abota ta wauta, ko kuma an ribance su da yaudara, ko kuma ba su ma fahimci ƙoƙarin da Dauda ke yi ba, ba su karance shi ba, saboda wasu ba su ko da lokacin bibiyar media su san menene gwamna ke fita Abuja yana yi. Duk yawon da yake ɗin nan bayyane yake ga media. So har a samu wasu suna tunanin cewa bai komi, ai kaga cewa akwai lum'a.
Bayan haka
Muna fatat waɗannan 'yan jam'iyya tamu. Ni yanzu ma zan sake wannan saboda gano cewa mutum takwas suke abin nan an ka dakatar. To a ɗauki tsirarun nan na 'yan jam'iyyar PDP a gansu daban, a ɗauki waɗanda suke haɗe a gansu daban, a ɗauki su gaba ɗai a shirya wannan abin nan. Shi a kira na ga shugaban kwamitin dattijai na jam'iyyar PDP, domin ita jam'iyyar PDP tana da tsari wanda zai hana rikicin cikin gida. Shi yasa ake da wanga kwamiti wanda ake darajantawa, kuma aka ɗauki dattijo Salihu Mai Buhu Gumi aka bashi wannan amana. Kuma kowa ya san da cewa yana da ƙimar da za a saurare shi, yana da ƙimar da zai iya cewa gwamna ya same shi a gidan shi, gashi nan tare da 'yan majalisa, a walwala matsaloli.
To amma ranka ya daɗe, a mutanen da dama suna zargin kamar wai gwamna baya kyautata musu ne, shi yasa duk suke ta wannan koke-koke.
Akwai kyautatawar da ta zama cewa ta gina jiha, ta gina talaka, ta ƙoƙarin raba talaka da matsalar da yake ciki ta tsaro, ta ƙoƙarin kawar da matsalar ilimi, ta ƙoƙarin kawar da matsalar noma, ta ƙoƙarin kawar da matsalar kiwon lafiya. Ga yana ana ta gyare-gyaren asibitoci. In na aljihunsu ne, to ba su kyauta ma talakan jihar Zamfara ba. Saboda talakan jihar Zamfara, musamman waɗanda PDP ta zaɓa, an san da cewa inda kuɗi ke cin zaɓe, to da ba su ci zaɓe ba. Talaka ne ya jefa ƙuri'a, ya tsaya ya kare ƙuri'ar shi, musamman zaɓen 'yan majalisar jiha. A lokacin nan an riga an faɗa ko ga zaɓen harin cewa an iya yin maguɗi. To in har ba mu da waɗanda za mu sa su tsare runhuna, mu a jam'iyyar PDP ana ma iya saye su, to mu ce talaka ya kare ƙuri'ar shi da kanshi. Talaka ya tashi ya kare ƙuri'ar shi da kanshi, ya tabbatar da cewa duk waɗanda suka ci zaɓen ga sun ci zaɓe. Sa'an nan talakan ga a ce an kasa yi mai mutuncin damuwa da abin da ake ganin zai ciyar da shi gaba, sai abin da su za su sa cikin aljihu. In wanga zargin naka haka yake, ni ba zaton cewa 'yan majalisun to in duk masu cewa haka, su 'yan majalisa ya kamata su san ga zargin da ake yi.
mutane suke
Ka gane irin girman da talaka ya ba su, ya je ƙuri'a, ya sha rana, irin kuɗin da ake bashi, mu ba mu da kuɗin da za a bayarwa misali, amma ya tsaya ya kare ƙuri'an nan, ya tabbatar da cewa kun kasance 'yan majalisa. An san da cewa tsohon gwamna Abdulaziz, kuɗin da ke garai sun yi ƙarfin da kuɗin da Dauda zai iya kashewa. Waɗanda ke ga gwamnati gaba ɗai dodo sun yi ƙarfin abin da muke iya yi. Amma duk ga wannan gungun na duk 'yan siyasa da sun kasan daɗin siyasa, amma talaka ya ce canjin yake so, kuma tsaya ya canjin. Sa'an nan a ce ba a yaba da wannan ba, ana da wani kwaɗai can.
Mu rufe da wannan magana ta ɓangaren tsaron nan, wanda yake a baya mutane suna ganin cewa kamar a gwamnati ba za ta iya ba, ba za ta iya tunkarar tsaron nan ba, sai ga cikin ikon Allah an horar da waɗannan jami'an. Mutane masu zargin cewa ba za a iya ba kuma sun ga cewar an iya. To yanzu abin da suke tattauna, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar da suke adawa da ainihin ita gwamnati ya kawo cewar ba a ba su waɗannan jami'an askarawa makamai ba, ya yi zargin cewa akwai ƙauyen da zaka je ka samu ga jami'an tsaron na askarawa, amma a bindiga guda kawai aka ba su. Shin me yake faruwa ne da rashin ba su makamai kamar yadda aka shata a baya?
Wato kaga shi tsarin tsaro ba a bayyana shi ga mutane su sani, saboda abu ne mai buƙatar sirri, mai buƙatar tsare-tsare. Wannan kwamiti da an kai masana tsaro ne. An ka ce maka akwai brigadier general guda biyu, akwai colonel guda, akwai IG, inspector general na ɗan sanda, cikin waɗanda suka yi nasara, tattan nasara. Ya yi kwamishina na Lagos, ɓangarora daban-daban da ita Lagos gaba ɗaya, kwamishina na 'yan sanda. To kaga maganar sanin tsaro, a dai ba da lokaci mai yiwuwa ana tanade-tanade na tabbatar da cewa wannan aiki na wannan runduna tare da rundunar gwamnatin tarayya zai samu nasara. Ya yi kawai a yi wuf a kai su ga inda abin zai zama ma sanadiyar rayuwar wasu. Duk waɗanda aka sa 'yan uwanmu ne, ƙannenmu ne, abokanmu ne, ba wanda kake son ya rasa rayuwa ta wurin abin nan. Mun san da cewa in sun rasa rayuwarsu wurin ƙoƙarin kariyar rayuwa da dukiya da mutunci, sun yi shahada. In sun kashe, sun yi jihadi. Saboda haka riba biyu ne gare su. Amma mu mun son su yi nasara. Asali ma mun ma hi son su kansu masu laifin nan, kamar yadda 'yan Boko Haram ke yi, dubban mutane su miƙa makamansu. To mun fi son a ce mutum 1000 sun miƙa makamansu da a ce an zabura an kashe mutum 1000. So a taƙaice, wannan tsare-tsare da ake son a yi, ana sa ran su haɗu da nasara idan mutanen jiha sun ba da cikakken haɗin kai, sun ci gaba da yabawa, sun ci gaba da addu'o'i na samun nasara. Wannan shi zai sa su kansu masu laifin su ji sun fasa ko ma su bar jihar.
Don ya yi musu.
An fara bawa wasu makamai kenan, akwai tabbacin duka duk wanda aka yi ma training za su samu makamansu?
Kwarai da gaske, ai ba gane ba. Shi kowan ga dakarun da ka gani runduna ce mai zaman kanta. Yadda ka san 'yan sanda da sojoji, haka su ma suke, sun samu training, kuma waɗanda an kasa su jagorance su a ƙananan hukumomi suna da wani level na tahiyar da waɗannan rundunonin a yaƙin. Amma jagoranci na su irin waɗannan mayan da an kasa a kwamiti, ba a mamakin ya zama cewa su sun buƙaci a bari su dibi tsare-tsaren waɗannan rundunoni na ƙananan hukumomi, su hito musu da tsarin da zai ki warkarwa. Tunda ba wannan gidauniya ke farkon shugaban wannan gidauniya ba, shi IG MD Abubakar ya san ta Lagos. Saboda haka mutane su ƙara haƙuri in an ba su abin nan makamansu. A wancan lokaci ai 'yan sintiri ne da bindigar ga ta ruga suke taɓuka wani abu, ya zama cewa ba a iya kai hari ƙauyukan da sun ka ɗauki irin waɗannan matakan. So a taƙaice, in an ba su wannan an ka ce su je su yi tare da waɗanga jami'ai, na tabbatar maka abu ne wanda baya da matsala. Kuma su da ma 'yan kwamiti ɗin nan ba dole ba ne su ce sai ga yada waɗancan jagorori za su yi. Suna da nasu training, kuma tsohin sojoji ne, kuma aiki ne na sojoji waɗanda ke yin aikin a hilin irin waɗannan fagage, a fagen irin waɗannan kwantar da tarzoma da yaƙe-yaƙe. To za ka cewa ba su da matsala, insha Allahu horon da suka samu ya isa ya taimaka musu su yi yaƙi da waɗanda ba su da irin wannan horon. Don waɗanga 'yan ta'adda ɗin ai ba su da wannan horon wayanda aka zanna aka yi musu. Allah ya tabbatar mana da nasara.